Ƙoƙarin karatun yadda aka yi amfani da Larabci, aka yi fashin baƙin ayoyi, aka yi fashin baƙin hadisai. Yaya ake yin wannan? Shine koyon tafsirin Alƙur'ani don ka gane yaya ake fassara Alƙur'ani. Sannan koyon sharhin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ka gane yaya ake amfani da Larabci wajen fashin baƙin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma za ka same shi ne ta hanyar zuwa gaban malami ka koyi tafsirin Ƙur'ani. Ba wai kawai ka ɗauko littafin na tafsiri sai ka fara karatu daga farko har ƙarshe ba. A'a, akwai waɗansu ƙa'idoji na tafsiri wanda duk wanda ka gani a rubucen waɗannan ƙa'idojin ya bi. In kai baka san ƙa'idojin ba, sai dai ka rinka ganin shi a matsayin rubutun zube, kana karantawa kamar yadda ake karanta Nobel. Amma yanzu duk Nobel ɗin da ka karanta ai baka haddace ba, ko kun haddace? To Qur'ani kuma ba haka yake ba. Don haka ba irin karatun Nobel ake masa ba. Ina fata an gane wannan. Don haka sai mataki na ƙarshe, wanda shine kusan wato crossroads ɗin can ƙarshen ƙimmar kenan, shine fahimtar yadda ake gano fiƙihu, wanda duk an gama waɗannan matakan don aje ƙarshen ne. Shine a cikin waɗannan ayoyi da ka gane tafsirinsu, a cikin waɗannan hadisai da ka gane ma'anoninsu da sharhinsu, a cikin wannan ƙarfin Larabcin naka da shi ne ka yi amfani ka gano fassarar, a cikin waɗannan ayoyin da ka haddace da waɗannan hadisan da ka haddace, yaya kuma me ake so a ce ne? Shine inda aka zo, an zo wurin kenan, shine fiƙihun. Shine sai ka gane ashe wannan aya da aka fassara ta kaza, ashe tana karantar da mu ashe hukuncin kaza kaza ne. Ashe wannan hadisi da aka karanta aka yi sharhinsa kaza, ashe ya nuna cewa hukuncin kaza kaza ne. Wannan gane hukuncin kaza kaza ne shine mataki na ƙarshe, shine alfiqhu fid din. Ana fahimta ko? Wannan shine gane addini. Idan duk waɗancan matakan da ka bi baka zo nan ƙarshen ba, to har yanzu ba a zo inda ake so a je ba. Ba a je man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din ba, ba a je liyatafaqahu fid din ba. Ana fahimta ko? Yadda zaka fahimci wannan shine yadda Allah ya jera wannan a cikin Alƙur'ani bayan waɗancan ayoyin da muka karanta. Sai Allah ya bada misalin yadda ake zuwa mataki na ƙarshen nan a cikin Suratul Nisa. Yace wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah maɗaukakin sarki ya ce idan wani al'amari ya faru a cikin ƙasa wanda ke da alaƙa da tsaro da zaman lafiya da kuma kishiyar hakan shine zaman ɗarɗar da rashin zaman tabbas, lokacin da ake zama na tashin hankali ko na tsoro ko ana yaƙi ko fargaba ko ta fitina ta faru a ƙasa wadda ake neman mafita a kanta, sai Allah ce sai ka ji mutane suna ta sa baki, suna ta cene cene na ce a za'ubi, sai su ta yaɗawa, kaji ana kaza kaza, ai su wane ne, ai kaza, ai da kaza ma aka yi. Kamar yadda ku lura yanzu inda wani abu zai faru, la qaddara la, a buga wani abu ya watse, in mutane suka ta za su watse ne kalfarashil mabthus. Idan kaga ta inda mutane suka fi gudu, kai ma ka bi wurin, tayi kuma a can za a je a mutum. Ta yiwu mutum yayi nan shi kaɗansa yana gudu, sai ya zama ashe can shi za a je a harbe, da ya bi mutane da ya tsira. Ta yiwu kuma in ya je can mutum ɗayan da ya tsere shi kaɗai ne. Kaga duk rikicewa ake, baka sanin ina za ka yi. To Allah ce idan irin wannan hali ya faru, a nan ne ake gane amfanin fiqihu. Allah ya ce walau radduhu ila rasul, da a ce idan irin wannan abun ya faru za a mayar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana nan kenan, yana faruwa a koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a nan ne za a samu fashin bakin, ba wai kawai jan ayar ba. Sai Allah ce wa ila ulil amri minhum, idan kuma manzan Allah baya nan sallallahu alaihi wasallama, a mayar zuwa ga wato masu riƙe da al'amari a cikinsu, yana nufi malamai kenan.
So da ulul amri anan, kamar da Imamu Malik ya ce, shine ma'anan ulul amri na can, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ulul amri sune al ulama. To sai ya ce da a ce idan irin wannan abun ya faru, za su mayar wa malaman da suke su ne magadan annabin da shi baya nan ɗin. Allah ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Tabbas waɗanda za su yi istinbadin sa, waɗanda za su iya fashin bakin sa, waɗanda za su iya buɗe shi su gano inda sirrin yake su ciro shi, da su za su gane. A irin wannan yanayin Allah ya ce a je wa waɗanda suka haddace su karanta? A'a, ba lokaci ne na aja aya a yi shiru a yi kabbara ba, ba lokaci ne na aja hadisai a ce ya dace hadisi dubu kaza ba, ba lokaci ne na cewa ka iya larabci kai ta zubo baituka, kai ta zubo wane ne, kai ta fassara, ka ma haddace dictionary larabcin. Duk ba wannan lokacin ba ne. Ka ɗebo duk waɗannan abun a ajiye su, sai a kawo ayoyin a gani yaya duk waɗannan abun za su yi aiki, a ciro yaya za a yi. Yanzu ba mutane suna so a ja aya ba ne, sun haddace ayar. Ba hadisin suke so ka karanta musu ba, gaya musu me za a yi wanda daga hasken hadisan da ayoyin ka samu. Ina fata an fahimta. Shine la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Shine Allah madaukakin sarki, malamai suka ce abin da yake nufi shine duk lokacin da babbar matsala ta faru, to a je a nemi manyan malamai da suka san fiqihu na zamani, ai suka san zamaninsu, suka san kuma menene abin da ke kunshe da saƙon Allah a littafinsa da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa, sai su haɗa da abin da ke faruwa a yanzu. Za a samo ayar da hadisin a cikin Alƙur'ani, duk da cewa ayar ba yanzu ta sauka ba, hadisin ba yanzu aka yi ba, an gama yin su, amma daga cikin fahimtar yau da tsananin iliminsa na fiƙihu zai ciro bayanin hukuncin daga aya da Alƙur'ani, daga ayar Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. Wannan shine alfiqhu fid din. Shi yasa idan Allah maɗaukakin sarki ya soka da alheri da gamdakatar, sai Allah maɗaukakin sarki ya sahale maka abubuwa cikin sauƙi, sai Allah ya sa kana gane addini kuma kana ganar da waɗansu addini. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa idan kai nisa a cikin wannan harkar, za a zo lokacin da ba ka buƙatar sai ka karanta wani ya ce kaza, ana jan ayar, ana jan hadisin, saboda ka saba da yanda fassararsu da fashin bakinsu da sirrinsu yake. Kai da kanka za ka gano amsar, sai ka faɗa, sai a buɗe a littafi, sai a ga haka ne. Ina fata ana fahimta. To amma ba haka kawai mutum yake kaiwa ba, kuma ba naɗa shi ake a yi biki a yi walima sai a naɗa masa rawani sai a ce ya zama haka ba. Lokacin da Allah zai sa mutum ya kai haka, shi da kansa zai ji ilhama cewa ya kai ya iya haka. Ina fata ana fahimta. To me ake nufi da fiqihu? Abinda ake nufi da fiqihu a yaren Larabci shine alfaham, gane abu. Abinda ake nufi da shi kuma a istilahin malamai shine al'ilmu bil ahkami shar'iyya, al'ilmu bil ahkami shar'iyyati al'amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyya. Al'ilmu bil ahkami shar'iyya, sanin hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, sanin hukunce-hukuncen addini, sanin hukunce-hukuncen manufofin addinin musulunci. Al'amaliya, waɗanda suke da alaƙa da aiki, ba waɗanda suke da alaƙa da ƙudiri ko ɗabi'u ba. Akwai ilimin da yake da alaƙa da aƙida ne, sanin tauhidi, ilimin imani, ilimin tarihin annabawa. Wannan dukan suna da alaƙa da aƙida ne. Ina fata an gane wannan. Wannan ba shine fiqihu ba, saboda ba a ciro hukunci daga cikinsu. Wannan thawabit ne kawai, ka ji ne ka yi imani da shi. Ba a cewa Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, don haka mun gane ya kamata mu yi kaza. A'a, mun gane ashe wajibi ne. A'a, wannan baya haka. Yana nuna maka a ƙara imani da cewa fa lallai ku yi imani. Don haka ma'anar idza zulzilatil ardu zilzalaha ya cusa maka imani ne, don Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Don haka gayar ita ce ka ji tsoro, idan ka ji ka yi aiki da abin da ya dace da tsoron da ka ji.